Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A alal hakika, wannan ƙungiya ko wannan cibiya, wannan salo da ta ɗauko, to shine salon da zai canza tunanin matasa maza da mata, ba ma kawai matasa ba, zai canza tunanin Bahaushe, zai mayar da shi daga inda ya fito ya koma inda ya fito na kyakkyawan rayuwarsa. Akwai wani Bature da ya rubuta littafi 1951, da Turanci ne, amma ya kira shi da Hausa, ya ce Mutumin Kirki. Abin da yake nufi mutumin kirki, Bahaushe. Wannan bayani da Sufi ya yi shi ne duk na farko na so mutane su san darajar dukiya, darajar kuɗi, martabar kuɗi, domin kashi 98 na rayuwar ɗan adam akan kuɗi take, kuma kuɗi shine rayuwa. Idan ka bauta wa dukiya shekara 20, za ta bauta maka har abada. Shi yanzu ya faɗi shekara 25. Na tabbatar shekara 5 ɗin sama ɗori ne, amma wannan shekara 20 ɗin su ne na asali. Shi yasa wannan shekara 20 daga kansu ne ya fara zama gizo-gizo. Kusan gizo-gizo ne da ƙafa hanyoyi da yawa diversification da ake faɗa. To, daga wannan shekara 5 ɗin nan da ya ce 25, to wannan shekara 5 ɗin ta sama ita ce take yaɗuwa. Rockefeller, wanda har yanzu ba mai kuɗinsa a duniya, jajircewa ce ta sa yana tashi ƙarfe 3 na dare yana tunani da planning akan dukiya. Da haka 2080, duk mutumin da ya yi bauta shekara 20, Allah zai ƙara masa shekara 80 su zama 100. Shi yasa Allah ya ce falaqta hamal aqaba. Me yasa ba za ka yi plan na shekara 20 100 ba? Shine ka yi shekara 20 plan, to Allah zai sa maka 80. Shi ne wani marubuci ya rubuta Rico 2080, wani littafi da ya rubuta. Abu na biyu da nake so in gaya muku shine abin da bai faɗe shi a farko ba, amma a ƙarshe ya faɗa: iya kashe kuɗi. Kullum tarbiyya matakai uku ne. Ka iya kashe kuɗi shine farko. Shi yasa shi ma ya ce baya kashe kuɗinsa na makaranta. Idan baka iya kashe kuɗi ba, ba za ka zama mai kuɗi ba. Shi yasa Alƙur'ani abin da ya fara karantar da mu iya kashe kuɗi. Yas'alunaka ma za yunfiquna qul afu. Da ka fara iya kashe kuɗi tukun, sannan ka iya tattali, sannan ka iya tanadi. In ka iya waɗannan uku, sannan ka je ka nemi kuɗi. Amma idan baka iya kashe kuɗi ba, baka iya tattali ba, baka iya tanadi ba, to ba za ka iya zama mai kuɗi ba, kuma ba za ka yi kuɗi ba. Amma duk wanda ya talauci, shi ya ga dama dama. Abu na uku da nake so in gaya muku shine, ko da yake shi ba ma'aikacin gwamnati ba ne, amma shi ma'aikacin gwamnati kamata yi ya bar aiki yana da shekara 10. Bai kamata ma'aikaci ya shekara 35 ba a yanzu. Rashin fahimta ne, a da yake shekara 35, har su profesa aka mai da su 'yan gata, aka kai su shekara 70 ko da biyar. Alƙalai aka ƙara musu gata. Wannan yana da kyau. Dalili, saboda profesa yanzu, shi profesa kamar zuma ce, tana ƙara daɗewa, tana ƙara kyau. Da haka ma'aikaci kamar alƙali, kamar malam makaranta, bai kamata ya yi ritaya ba kamar alƙali, saboda suna ƙara daɗewa ne, suna ƙara gogewa. Da haka idan ka zo ka ce su yi ritaya da shekara 60 ko da biyar, ka cuci al'umma, saboda lokacin ne suka yi acquiring ɗin knowledge, suka sami ilimi da gogewa, kuma ka zo ka ce su tashi daga aiki. Shi yasa a Ingila 1990 aka ce duk wanda ya ritaya A je a yi masa interview, ya koma aiki. Wani ya koma supermarket, wani ya koma kaza, wani ya koma kaza, kowanne in dai ba ya lallace ba. To, akwai wani littafi da ya kamata ku je ku karanta, su ma'aikata nake gayawa, The Millionaire Next Door. The Millionaire Next Door. Da yawa, kamar yadda ya faɗa cewa abokansa suna masa kallon garau-garau, amma yanzu ya fi su haske, ya fi su kwanci hankali, ya fi su jin daɗi, ya fi su fantamawa. Su kuma yanzu sun fi shi shan wahala. To, da haka ya koya maka yadda za ka yi da albashinka. Kun ga da can in mutum ya ɗauki aiki, ya ɗauki albashin farko, iyayensa rabar da albashin nan suke. Dan abin da ake ragewa a sai masa ko kaza ko akuya. A hankali sai ya yi wajen wata 6 ana karɓar albashinsa, ana ba shi wani abu har ya tara kuɗi. Mace idan ta je gidan miji, ran da ta haihu, duk wani abu na ɗakin ta na ƙyale-ƙyale za a sai da shi, a sai gona ko a sai fili ko a sai akuya, ta soma juya kuɗi. Mai hankali, daga ran da ka haifi ɗanka, sai ka je ka sai masa share ta ₦1,000. Yana girma share tana girma, yana girma share tana girma. Ran da ya shiga makaranta, shi zai biya wa kansa komai. To, amma rashin iya wannan, da ka je ka koyi yadda ake ajiye percentage. Kuma ku daina ɗinke-ɗinke. In za ka sai yadi, ka sai mai tsada, mai kyau, mai ƙwari, wanda za ka shekara 2, 3 baka canza ba. Kai ne mai daraja, ba rigar ka ce mai daraja. Ku cire wannan tunani a kan ku. Bar saraki, su ne dole sai da ado yau, amma kana bayan da za a yi kana talaka ka sai kayan ado. A'a, ka yi haƙuri. Kuma a da can da ake cewa ka bauta dukiya shekara 20, har yanzu haka ne. Bayan da za a yi ka ci ribar dukiya baka shekara 20 ka neman ta bauta, ba zai yi ba. In ka ci ribar ta bata shekara 20 ba, to za ta rushe. Da haka wannan abin da aka zo wannan ƙungiya ta yi, in ka kowa ka gani a inuwa rana ya sha. Da haka wannan abin da Sufi ya faɗa zai taimaki matasa. Kuma ci gaba da irin wannan, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, muhimmi ne. Saboda har yanzu mutane ba san me kuɗi ba. Shi matashi so yake ya ga Sufi ya yi, ya sa shadda sabuwa kal da hula mai sukari, ya gan shi a mota, ya ga yana jin daɗi, ya ga ƙaton gini. To, ka ji wahalar da ya sha. To, shi kuma so yake a yau zai kuɗi, dare ɗaya Allah kan yi bature. Shi yasa da yawa yara idan in sun gaji kuɗi, kafin shekaru 5 da mutuwar mahaifin sun zama talakawa, dan ba su da ke biyu. Da haka ina so gaya muku dai a taƙaice shine dukiya tana da daraja ko ba ta da sa'a. Wanda ya wulaƙanta ta sai ta rama. Salamu alaikum.